Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar Talata, wanda a cikinsa za ku ji cewa kafofin yada labarai a Amurka na cewa kila manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da mataimakin shugaban JD Vance za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce yanayin makamashi a duniya yanzu ya kai lahaula, kuma lokaci ne da ya kamata a tattauna da Iran. Bisa ga dukkan alamu, rikicin da ake fama da shi a babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya PDP ya ɗau wani salo yayin da ake ganin an kama hanyar sasantawa.
Suna so su nuna mana cewa su 'yan dabara ne, kuma sannan bayan su suna ci gaba da abinsu, ana kuma maganan yarjejeniya, amma suna so kuma su zarge mu, suna so su yi riga malam masallaci ne don in wani abu ya faru su ce ai dama mun faɗa muku.
To har wayo dai a Najeriya, wata ƙungiyar kiwon lafiya ta intanet mai suna My E-Doctors ta ƙaddamar da sababbin hanyoyin tuntuɓa na zamani don sauƙaƙa wa jama'a harkar kula da lafiyarsu.
Kai tsaye za ka iya shiga manhajar mu ta My Doctor, ka yi booking session da likita, ya duba ka, ya baka shawara, kuma ya baka abin da yake kake buƙata da ya shafi lafiyanka.
To sunana Muhammad Annur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Kafofin yada labarai na Amurka na bayar da rahotannin cewa manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da mataimakin shugaban JD Vance kila za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Fadar gwamnatin Amurka White House bata musanta rahoton ba, amma ta ce yanayin har yanzu baina-baina ne. Masu sharhi dai sun ce har yanzu kasuwanni ba su gamsu da kalaman Trump na cewa ana shirin tattaunawa zaman lafiya da Iran ba. Ikirarin shugaban majalisar wakilan Iran Muhammad Bagir Ghalibaf cewa kawai dabara ce ta yaudara kasuwanni shine ya kawar da ko kuma sanya shakku akan maganar ta Trump. Farashin ɗanyen man fetur dai samfurin Brent ya faɗi a jiya Litinin bayan kalaman na Trump, to amma kuma tuni ya sake tashi zuwa sama da dala 100 akan duk ganga ɗaya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da kai hari kan Iran da wuraren da ke da alaƙa da Hezbollah a Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta bayar da rahoton abin da ta kira manyan hare-hare a kan Tehran a jiya Litinin.
The Israeli Air Force says dozens of its fighter jets have been hitting bases.
Wakilin BBC ya ce rundunar sojin ta Isra'ila ta ce gwamman jiragen samanta na yaƙi na ta kai hare-hare a sansanoni da sauran wuraren sojin juyin juya hali da dakarun Kurd a ciki da kewayen babban birnin na Iran. Wata ƙungiya mai goyon bayan Iran a yammacin Iraki ta ce an kashe mayakanta bakwai a wani hari ta sama. A jiya Litinin sojin Iran sun ci gaba da harba makamai masu linzami kan haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Saudiya. Can ma a Bahrain an bayar da rahoton manyan fashe-fashe a jiya Litinin da yamma. To Isra'ila ta ci gaba da kaiwa babban birnin Lebanon ma Beirut wato sababbin hare-hare ta sama. Kafar yada labarai ta Lebanon ta ce a karan farko cikin kwana 3 an kaiwa wajen kudancin ƙasar hari 'yan sa'o'i da Isra'ila ta gargaɗi mazauna yankin da su tashi. Nan ne dai babbar tungar 'yan Hezbollah, kuma Isra'ila ta ce tana kai hare-haren ne kan wuraren ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran. Ta kuma ce ta kama 'yan Hezbollah biyu a yankin na kudancin Lebanon inda sojojinta ke kutse ta ƙasa. Isra'ila dai ta ci gaba da kai hari kan gadojin kogin Litani, abin da gwamnatin Lebanon ta yi suka a kai da cewa yana haifar da naƙasu ne ga aikin samar da kayan agaji ga 'yan gudun hijira. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Taiwan ta ce ba za ta halarci wani babban taron ƙungiyar kasuwanci ta duniya ba a karan farko tun bayan da ta shiga ƙungiyar ta WTO a shekara ta 2002. Ta yanke wannan shawara ne dai domin nuna rashin jin daɗinta kan yadda ƙasar da za ta karɓi bakuncin taron, Kamaru, ta bayyana ta a matsayin lardi na China a takardun taron. Ba da bayan haka Kamarun ta kuma yi kurakurai wajen rubuta sunaye tare da bayyana kusan dukkanin wakilan Taiwan ɗin a matsayin mata. Ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ɗin ta ce tana kuma fargabar cewa kurakuran da aka yi ka iya janyo matsaloli ga wakilanta. Taiwan dai tsibiri ne mai cin gashin kansa, amma kuma har kullum China na ɗaukarsa a matsayin wani lardi nata da ya bijire, wanda kuma ta lashe takobin sake dawo da shi. Hukumomi a Colombia sun ce sojoji 66 ne suka mutu lokacin da wani jirgin sama samfurin C-130 ya faɗo a kusa da iyakar ƙasar da Peru. Sojoji 125 ne tare da ma'aikatan jirgin ke ciki. Bayan waɗanda suka mutu, gwammai sun ji rauni, wasu ma ya yi tsanani. Jirgin da ya rikito ne jim kaɗan da tashinsa daga wani sansanin soji a kudancin yankin Amazon.
What's really not very clear at the moment is what actually caused this crash.
Wakiliyar BBC ta ce abin da har yanzu ba a fayyace ba shine abin da ainihi ya haddasa wannan faɗuwa. Zuwa yanzu dai babu wasu cikakkun bayanai. Shugaban ƙasar ta Colombia Gustavo Petro ya kira lamarin a matsayin mummunan haɗari mai tayar da hankali tare da jaddada buƙatar zamanantar da kayayyakin sojin ƙasar. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da suke tafe. Australia ta kulla yarjejeniyar kasuwanci mara shinge da Tarayyar Turai bayan shafe shekara 8 ana tattaunawa. Yarjejeniyar ta ƙunshi janye kaso mai yawa na haraji tsakanin ƙasashen biyu da ke da yawan jama'a son mutane miliyan 450 a tsakaninsu. Ga fasar rahoton Katie Watson daga Sydney.
Masu samar da barasa da nama da masu kiwon awaki a Australia ne aka bayyana za su fi cin moriyar yarjejeniyar, kuma ƙarƙashin yarjejeniyar na nufin farashin motocin ƙasaita da taliya za su sauka. Ɗaya daga cikin abubuwan da yarjejeniyar ta ƙunsa har da haƙƙin mallaka na kayayyaki, kuma Australia na da damar sayar da wasu kayayyakin da take samarwa a gida. Gwamnatin Australia ta ce yarjejeniyar za ta taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikinta, musamman halin da ake ciki na rashin tabbas kan cinikayya a duniya. Shugaban Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce tasirin rashin tabbas ga yanayin kasuwar duniya ne ya ƙarfafa cimma yarjejeniyar tsakanin ɓangarorin biyu. Tarayyar Turai dai ta amince ta kulle yarjejeniya da Australia domin tunkarar ƙalubalen da ƙasashen na Turai ke fuskanta daga hamayyar kasuwa daga Amurka da China.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Katie Watson. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda rikicin da ake fama da shi a babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya PDP ya sake ɗaukar wani salo, bayan da shugabancin jam'iyyar ɓangaren Tanimu Turaki ya soki ɓangaren riƙon ƙwaryar jam'iyyar da ke samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike da yunƙurin hana su gudanar da babban taron jam'iyyar ta hanyar amfani da wata kotu a Ibadan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ɓangaren Wiken ya sanya ranar 29 da kuma 30 ga watan nan na Maris domin gudanar da babban taron jam'iyyar da za su zaɓi sababbin shugabanni, yayin da ake tsaka da tattaunawar sulhu a tsakanin ɓangarorin biyu. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Shugabancin ɓangaren Tanimu Turakin dai ya ce babu kamshin gaskiya a wannan zargin, inda suka ce a iya saninsu sun ba da ƙofa ta zama a tattauna tare da ɗage duka tarurrukansu domin ganin an samu daidaito. Maimakon haka kawai sai suka ji ana musu wannan zargi, sannan suna ci gaba da tarurrukan su da yin buris da su. Umar Sani ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugabancin ɓangaren Tanimu Turakin.
Suna so su yi riga malam masallaci ne, watan su zarge mu dan in wani abu ya faru su ce ya dama mun faɗa muku. Amma abin da yake faruwa shine mun kakkafa kwamiti da za a je a samu a tattauna, sai jiya suke ta yi suna ta jan lokacin su ce suna jiran wane baya nan yana Saudi, har ya kai ga kawai mun dakatar da yin caucus meeting, mun dakatar da NEC meeting namu saboda su. Sai kawai muka ji sun saki list na convention planning committee su za su yi convention. Watan suna so su nuna mana cewa su 'yan dabara ne, kuma sannan bayan su suna ci gaba da abinsu ana kuma maganan yarjejeniya, amma suna so kuma su zarge mu. Mun ce za mu ɗauka ƙara zuwa kotun koli na wannan abin nan. Abin da ya sa muka ɗaukaka, muna jiran idan aka yi muka zauna muka yi wannan yarjejeniyar za mu janye ƙaran, to sai kuma duk a koma a zama gida ɗaya. To amma su suna so su yi mana dabara.
Kamar ku kun ba da haɗin kai a yi sulhun ne, su ne ba su ba ku haɗin kai ba kenan?
Su ne ba su ba mu haɗin kai ba. BOT namu ta yi bayanin cewa idan aka samu sulhu za mu janye ƙaranmu.
To sai dai ɓangaren shugabancin na Wike ya mayar da martani, inda suka ce taron su babu gudu ba ja da baya, tare kuma da jaddada zargin cewa ɓangaren Tanimu Turakin na yunƙurin kai su kotu. Muhammad Janguda Haruna shine mai magana da yawun jam'iyyar ɓangaren Wike.
Duk da mun gayyace su, mun ba su dama su zo a tattauna domin ganin yadda za a haɗa kai a gudanar da wannan babban taro, sun ƙi zuwa. Sai muka samu labarin suna ƙoƙarin bi ta kotun jiha da ke Ibadan don su ga sun samu wata 'yar oda na kotu da zai hana yin wannan babban taro. To shine muka fito muka ja hankalin babban joji na ƙasa na Federal High Court da kuma na shi kotun jiha da ke Ibadan kan wannan al'amari, da su gane cewa wannan abu Shine abin da ake kira abuse of court process. Su ɓangaren Kabiru Tanimu su ne ba su so mu yi wannan taro, domin wancan taro da aka yi shi a Ibadan, kotu ta haramta shi, kotu ta yi nullifying, ya zama na tamkar ba a yi shi ba, haka take.
To kamar me za ku yi idan har ba su zo an tattauna ɗin nan ba har ranar zaɓen da kuka sa ya zo?
Za mu ci gaba da taron mu, ai jam'iyya ba ta mutum ɗaya ba ce, PDP ta fi ƙarfin mutum ɗaya.
Babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP dai na ci gaba da fama da rikici ne tun bayan da kotu ta tabbatar da jagorancin ɓangaren tsohon gwamnan Rivers kuma ministan Abuja Nyesom Wike. Wasu kuma na ganin idan har ba a samu daidaito ba a cikin jam'iyyar ta PDP, za ta iya rasa damar shiga zaɓen 2027. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To sai kuma batun kiwon lafiya daga na siyasar, inda wata ƙungiyar kiwon lafiya ta intanet mai suna My Doctors ta kaddamar da sababbin hanyoyin tuntuɓa na zamani don samarwa al'umma sahihan bayanan lafiya da rigakafin cutuka ta hanyar tuntuɓar ƙwararrun likitoci cikin sauƙi. Wannan yunkuri dai ya zo ne sakamakon wani bincike wanda ya nuna yadda ake samun ƙaruwar cutuka a yayin da ake wahala zuwa asibiti, ga kuma jinkirin samun kulawa. Babban burin ƙungiyar dai shine asasa al'adar inganta lafiya da za ta amfani ƙasa da ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya zanta da Dr. Adamu Abdullahi Jibrin kan abubuwan da suka zaburar da su wajen samar da wannan sabon tsari.
A gaskiya daga cikin abubuwan da ya zaburar da mu muka ga muhimmancin wannan samar da wannan manhaja ta My Doctor, wato likitan ka tafin hannunka a Hausance, akwai dalilai kamar haka. Na farko, akwai matsalar ƙarancin likitoci a Najeriya. Ta yadda in ka duba recommendation na World Health Organization, wato hukumar kiwon lafiya ta duniya, akalla ana buƙatar likita ya ga marasa lafiya in ya yawa 600. Amma a Najeriya kuma likita ɗaya yana kallon marasa lafiya 8,000, 10,000. A likitoci da dama da ma'aikatan lafiya sun bar Najeriya suna aiki a ƙasashen waje, to hakan ya ƙara sa wahalan likitoci, ƙarancinsu ta yawaita.
Me bambanta wannan tsarin naku da kuma tsarin da aka saba na yau da kullum?
Na wannan tsarin namu abu ne da take gudana a yanar gizo. Kai tsaye za ka iya shiga manhajar mu ta My Doctor, ka yi booking session da likita, ya duba ka, ya baka shawara, kuma ya baka abin da yake kake buƙata da ya shafi lafiyanka.
Ta yaya za ku tabbatar da gano cutar da mutum take da addabarsa a yanayin da baka gan shi ba ko baka taɓa jikinsa ba?
Aikin likitanci akwai step da ake bi don tabbatar da ciwo. Farko dai akwai history taking, ma'ana tattaunawa ta bayanin baki, tambayoyi mai ke damun mara lafiya, ciwo kaza kaza kaza. Wannan shine wata history taking, initial assessment. Kashi 70% na ciwo ana gano su a history level, ta amma ta hanyar tattaunawa. Idan ya zamanto a yawanci ana yin gwaji ne ko kuma physical examination don ya taimaka mana wurin tabbatar da abin da ke samu yake damun mara lafiya, supportive evidence with respect after mun samu history taking. So at my doctor muna da tsari mai kyau sai da idan akwai buƙatar mara lafiya ya je a duba shi, physical examination, muna da asibitoci da muke haɗin gwiwa, partnership da su, da likitocinmu a kowane jiha.
Idan mutum misali yana so ya tuntuɓe ku, ta wace hanya ce mutum zai same ku har ya samu zantawa da ku?
Kai tsaye ana iya samun mutum namban waya a 08068006867, kai tsaye ta WhatsApp ko kuma ta kira, musamman mutane da suke karkara. Sa'annan muna da website namu myedoctorhealth.com. Kai tsaye mutum zai shiga ya rijista, sa'annan kuma ya ga likitocinmu kai tsaye. Sa'annan muna da social media handles namu kamar su Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Shine muna da tsari da ya shafi haɗin gwiwa da asibitocin ƙauyuka kai tsaye, ta yadda za su iya kiran likitocinmu kai tsaye su haɗa su da marasa lafiya a duk inda suke.
Akwai wani kuɗi da ake biya ko kuma kyauta ne?
Tsarin aikace-aikacenmu kala biyu ne. Na farko akwai abubuwan da ya shafi wayar da kan al'umma, health education akan disease prevention, wayar da kan al'umma da wannan gaskiya muna yi kusan a sati sau biyu. Duran Lahadi, duran Juma'a da ran Asabar muna ba da wannan tsari a yanar gizon mu ta WhatsApp da kuma a social media handles namu, kyauta ne wannan tsarin. Amma abin da ya shafi kuma tuntuɓan likita don a samu consultation, wannan muna ɗan cajin ɗan kuɗi da bai taka kara ya karya ba, wanda insha Allah ba zai zamanto abin tsanani ga 'yan Najeriya ba, don ka sauƙi wa lafiyan shi.
Dr. Adamu Abdullahi Jibrin kenan, ɗaya daga cikin likitocin ƙungiyar kiwon lafiya ta intanet ta My E-Doctors. To yanzu ƙarfe 8 ne na safe saura minti 15 a Mai Ganga da ke jihar Gombe da kuma wadda take jihar Taraba duka a Najeriya, haka kuma yake a Mai Ganga ta Kamaru. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi sannan za ku iya tattauna a kan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.